Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Kamar yadda kuka sani, ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Yan uwa da yawa suna ta yi mini tambaya akan cewa jiya ba mu samu labarin ganin wata ba, domin haka shi yasa mu ya ba mu ɗau azumi ba, sai bayan mun karya mun ci wani abinci ma, sai da rana muke samun labarin cewa tabbacin cewa jiya an ga wata. To menene hukuncin haka? Insha Allah, idan wannan shine farkon zuwa ka tashar mu ta Alfasaha, kai ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar kararrawa ta yana bidiyon mu na gaba insha Allah zai same ka. Ƴan uwa, duk wanda bai samu labarin ganin wata jiya Juma'ar dare ba, sai bayan yau ya karya ko ya ci wani abu da rana ya samu labarin cewa tabbacin cewa hukuma, shugabannin musulmai sun yi bidiyo, sun yi bayanin cewa yau ne 1 ga watan Ramadan, amma sai dai shi kash bai samu yau ya ɗauki azumi ba. To a nan gurin hukunci biyu ne kamar da malamai suka faɗa. Hukunci na farko shine duk mutumin da jiya bai samu labarin ganin wata ba sai yau, ma'ana da rana ya samu labarin ganin wata, to a lokacin da ya samu labarin zai kame bakinsa ne, ba zai ci komai ba. Kamar da ya tabbata hadisi, wani balaraban ƙauye ya ce manzo Allah sallallahu shi ya ga wata, bayan a lokacin da manzo Allah da sahabbai ba su ɗauki azumi ba, sai manzo Allah umarnin kowa ya kame bakinsa. An gane ko? Hukunci na biyu, to shin za a ɗauke shi a matsayin azumi ɗaya ne alhalin bayan ya riga ya ci wani abu, alhalin ko bai ɗauki niyya ba, ya ne ne? Shin kuma zai biya wannan azumin bayan watan Ramadan? Shine tambayar da za a yi na gurin. To abu na farko shine azumin shi yau bai azumi ba, zai kame baki shi a matsayin watan Ramadan ya shigo, bai kamata ci wani abu bayan ya sani, zai kame baki shi tare da al'umma. Sannan bayan watan Ramadana zai biya wannan azumi. An gane, kamar yadda majoritin malamai amma suka yi bayani akan haka. Amma ba za a ɗauke shi a matsayin azumi ba. Saboda me yasa? Hadisin kamar da Tirmidhi ya kawo, Albani inganta hadisin, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man lam yajma'a siyami qabla al-fajr fala siyama lahu." Duk wanda bai haɗa azumi ba, bai ɗauki ne azumi ba kafin fitowa alfajir, to ba shi da azumi. So saboda haka ba za a ɗauke shi a matsayin azumi guda ba. Amma yanzu bayan Ramadan zai ƙoƙarin ya rama azumi guda, babu laifi akan shi, ba a tuhuma shi akan cewa ya yi kuskure a wannan Ramadana, domin shi bai samu labari je ba ne, sai wata rana ya samu insha Allah. Wannan shine hukunci insha Allah. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Dan wa mu yaɗa wannan bidiyo domin da yawa daga cikin al'umma su fa'idanta insha Allah. Nagode, wassalamu alaikum.